Wannan sirrin ana yi wa ƙananan yara, ana yi wa manya, ana yi wa maza, ana yi wa mata, amma ana so in an yi a kula da shansa ɗin nan tsawon kwana 7, kai in an so a zuba ruwan da yawa ma a yi wata guda ana sha.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Dole ne bawa ya kula da tsarin jikinsa in yana so ya zauna lafiya. Tsari ta kowace fuska, tsari ta fuskar aljanu, dan su suka fi damun mu a yanzu. Abu na biyu, tsari na fuskan baki, magana da surutu kenan, shine abin da yake biye bayan aljanu. Wani lokacin kuma shi wannan ɗin ma har yakan ɗara tasirin aljanu ɗin saboda yawan magana ta mutanenmu akan al'amari. To tsari na uku shine kuma na ƙarshe na asiri, wanda shi kuma wannan annafathat fil uqad kenan, wanda Allah yake koya mana neman tsari da su a cikin suratul falaki, wato masu tofi a cikin ƙulle-ƙulle, a ƙuƙƙulle wancan, a ƙuƙƙulle wannan, a tattofa wannan, a tattofa wannan, da nufin abu na sharri ya same ka ko mugun abu ya same ka. So mai hankali wayayye a cikin wannan rayuwar zaka same shi baya yin sanya, baya yin wasa da tsarin jikinsa daga irin waɗannan abubuwa. To wanda yake wannan zaka samu al'amura na rayuwa na matsaltsalu da jarrabobi zaka samu sukan zo masa da sauƙi saboda ya tashi tsaye wajen tanadin dafa'i. To wasu da yawa na lura zaka samu aikin da suke jira a ba da aikin jalabi na samun kuɗi. Sau in mutum zai kira ka ya ce maka, sai ka ga ya gaba ɗaya 90% na ayyukan da yake jalabi yake yi. Saboda haka sai ka ga harkoki suna taso masa, shi da kansa ya yadda ya ga ijaba ta ayyukan jalabin, amma harkokin kuma ba sa ƙulluwa. Ya ƙulla harka can ta naira kaza zai samu kaza, gadan-gadan harka ta tafi, sai an je ƙarshe sai a ji kit shiru, sai wannan harka ta kuma zuwa sai shiru, sai wannan harka ta kuma zuwa shiru. To sai in ce maka wannan alama ce ta jalabinka ya amsu amma baka da dafa'i. Shi kuma jalabi baya zuwa 100% ba tare da dafa'i ya cika da kyau ba. Misalin kai da kake jalabi amma baka da dafa'i, misalin wanda ya roƙo ruwan sama ne amma ba shi da abin tara, kuma ruwan saman ya sauka. Gashi an yi ruwan sama lita 500,000, amma kai kuma buta kake da ita ta taran wannan ruwan sama, ko kuma a'a jarka kake da ita 5 liter, ko kuma a'a babban baho kake da shi wanda yake irin su 200 liter ko makamantan haka, su kake da shi. So wancan yaya za a yi? Ya zubo ɗin zai fasa zuba? Ba zai fasa zuba ba. In ya zuba sai ya zuba a ƙasa, shikenan, ba za a baka more shi ba. Iya wanda ka ɗan tara ɗin nan shikenan. To dafa'i kuma, mai dafa'i shine wanda wato a 500,000 liters da za su sauka, to at least ya tari kaman 250,000, 200,000, 250,000, ya tari 250,000. So kaga wannan alal aƙalli dai ai ya tara da yawa. Wani kuma zai iya taran 300,000, wani kuma 400,000. So gwargwadon dafa'inka, gwargwadon yadda in kai jalabi zaka mori jalabi. Saboda haka a maida hankali. Wannan wani dafa'i ne mai ƙarfi wanda yana karya mugun baki, yana karya sihiri, sihiri mai haifar maka da waswasi, sihiri mai haifar maka da kasala, sihiri mai haifar maka da damuwa, ƙunci, sihiri mai haifar maka da firgita, sihiri mai haifar maka da miyagun tunanika wanda zaka na dinga tunanin ka kashe kanka, kai tunanin rayuwar nan ta ƙare maka ba daɗi kaza, kana tunani marasa kyau. To wannan duk yana yi. Zaka samu ruwa, ka kawo shi dab da bakinka a kofi ko a tasa, sai ka karanta suratul Fatiha ƙafa 7, sai ka karanta ayatul kursi ƙafa 7, sai ka karanta suratul Quraish ilafi ƙafa 7, sai ka karanta suratul ikhlas ƙafa 7, sai ka karanta suratul falaq ƙafa 7, sai ka karanta suratul nasi ƙafa 7, sai ka karanta wannan addu'ar ita ma ƙafa 7: Allahumma akhrij wa abdil wa ansif wa dammir jami'al amradi an-nafsiyya wan nafsaniyya Wal qalbiyya wal aqliyya wal ruhiyya wal udwiyya wal ashari wal aryahi wal auja'i wal ilal zahirati wal batinati wal madmusati wal makhfiyati wal mundassati bi barakati hadhihi suwari wal ayati wal hurufi. An sharibi hadha al ma'i ya rabbal alamina wa ya ahkamal hakimina ya mu'afi ya shafi ya Allah, ya mu'afi ya shafi ya Allah, ya mu'afi ya shafi ya Allah, so bakwai. Sai kuma kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa bakwai, sai ka tofa a cikin ruwan, kuma ruwan ka tofa sosai, ba so ɗaya ba. To wannan ruwan ka same shi da yawa, sai ka dinga shan sa kafin ka ci komai, sannan kuma in za ka kwanta bacci ka dinga sha. Alal aƙalli ka samu kwana 7 kana yi, kana sha. Sa kaga ruwan da ɗan yawa zaka zuba kafin ka ci komai ka sha, da daddare in ka gama komai zaka kwanta ka sha. Wannan sirrin ana yi wa ƙananan yara, ana yi wa manya, ana yi wa maza, ana yi wa mata, amma ana so in an yi a kula da shansa ɗin nan tsawon kwana 7, kai in an so a zuba ruwan da yawa ma a yi wata guda ana sha. Za a ga dukkan illoli suna fita, ciwuka, sihiri da duk wani damuwa da ƙunci da miyagun tunani, in Allah ya yarda za a ga ana hannun riga da su. Allah ya datar da mu. Assalam.